Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahwish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. A ƙasan gado ya ganta tana famar rusa kuka. Ta je ta taka kafar gurin taurin kai, ta ji azaba, shine ta zube a wajen. Tunda ya hana ta tashi, shine ta dage sai ta sauka, dan dai ransa ya ɓaci. Ransa kuwa ya ɓaci, amma ita kuma ta ji a jikinta. A hankali ya kama ta zai ɗaga ta, ta bige masa hannu tana ci gaba da kukan nata. Don Allah ki bari in taimaka miki, kin ga zaki ji wani ciwon. To ina ruwanka da ka taimaka min? Gwanda na mace a haka. Ni ka kira min Hajiyata ko kuma Zulaiha. Kuka ta fashe da shi, don kuwa kafarta ta yi mugun tsami. Garin da gaske fa ba za ta bari ya taimaka mata ba ne ya sanya shi ɗaukar wayarsa ya kira Zulaiha. Tana ɗauka ya faɗa mata Mahawish ta ɗan samu hatsari da glass ɗin ɗakin ta duk sun fashe, kuma ta ji ciwo. Kuma tana buƙatar ta idan babu damuwa. Cikin hanzari ta ce masa ga ta nan zuwa gidan. Ba ɓata lokaci ta sanarwa da Hajiya da Abbansu. Abbansu da kansa ya kawo ta gidan. A lokacin ƙarfe 7 ne na safiya. Abbansu ya so ya ga Mahawish ɗin amma babu dama. Daga kai yarinyar a ce har ya fara zuwa ɗakinta, ba dan ya so ba yayi wa Zulaiha sallama tare da bata saƙon gaisuwa wajen Mahawish ɗin ya tafi. Tana shiga ta samu Sa'id, ya shigar da ita ɓangaren Mahawish ɗin, ya kai ta har ɗakin da take. Suna haɗa idanu Mahawish ta fashe da kuka ta ce, "Zulaiha, dan Allah ku ɗauke ni daga nan gidan, zai kashe ni. Ashe Sa'id baya so na, yana da ciwon hauka, bai taɓa faɗa min ba. Jiya ciwon sa ya tashi, ya farfasa kayan ɗaki na kuma ya ji min ciwo, sannan kuma ya yi min fyaɗe." Kasake Sa'id ya yi yana sauraron wannan sabon ƙazafi da Mahawish take yi masa. Shi ne yake da ciwon hauka, yaushe ya same shi bai sani ba. Da kallon Zulaiha ke bin su, ta kasa fahimtar mai gaskiya a tsakaninsu. Sa'id ya ma rasa me zai ce, kawai sai ya fita, bai zame ko ina ba sai wani wajen cin abinci mai kyau. Domin kuwa hasashensa ya gama bashi Tasnim ba za ta yi abinci yau ba. Ba zai fara tunkarar Hajiya Mama da lalurar dafa musu abinci ba, duk da cewa akwai iya, amma baya son tambayoyi. Yana tafe yana tunanin kalaman Mahawish. Daga baya abin ya daina bashi haushi sai mamaki, ya koma kuma bashi dariya, musamman idan ya tuna yadda take tura baki a lokacin da ta karkare tana zuba masa sharri. A can gidan Sa'id kuwa Mahawish ta balbale Zulaihan da faɗa. Wai saboda me yasa da ta sanar da ita halin da take ciki ba ta yi wani yunƙurin ɗaukan mataki ba? Cikin nutsuwa Zulaiha ta ce, "Yaya Mahawish, daga yanda kike abubuwan nan na tabbata shirya magana kawai kika yi. Na sani ni yarinya ce, amma kuma fa da hankalina. Kin ce an miki fyaɗe. In hasashe na yayi daidai da dukkan abin da na gani tun zuwa na, ko kawa kuka yi. Saboda kin hana shi haƙƙinsa shine har kuka farfasa kayan ɗaki ko? Idan haka ne kuwa ke ce babbar mai laifi. Shi kuma tunda kin ƙi yarda, ai da ya haƙura, lokaci na nan da zaki bashi kanki." In kai kaina gidan uban wa? Zulaiha, in kai kaina gidan uban wa nace miki, ashe dama baki da mutunci, to hasashen ki bai yi daidai ba. Bayan ya gama yi min abin da zai yi min, takaici ya sa na fasa komai. A hirɗinki da yi min fatan kai kaina wajen Sa'id, har abada hakan ba zai taɓa faruwa ba. Tana gama faɗin haka ta murguɗa baki ta juya wa Zulaihan baya, ta yi kwanciyarta. Zulaiha na tsaye tana mamakin tsaurin ido da taurin kai irin na Mahawish. A tunaninta ai komai ya wuce. Auren Sa'id muƙaddari ne daga Allah. Ƙaddara kuwa ta riga fata, to menene na ɗaga hankali haka? Zama ta yi a gefen Mahawish ɗin za ta yi magana suka ji sallama. Zulaiha ce ta leƙa, sai ta yi ido biyu da Hajiya Mama, duk da cewar ba su taɓa haɗuwa ba. Amma kamanninsu da Sa'id ya bayyana ko ita wace ce. Don haka har ƙasa Zulaiha ta durƙusa ta gaida ta. Ita kuwa Hajiya Mama a ranta tana ayyana, da daddare na ganta ‘yar kuɓulɓul kyakkyawa faratas, amma yanzu sai na ganta ‘yar firi, ko ƙugun arziki bata gama mallaka ba. O wannan zamani da muke ciki, komai sai an masa ha'inci. Tana tsaka da tunani Zulaiha ta ce mata, "Bismillah Hajiya, ya Mahawish ɗin na ciki?" Da sauri Hajiya ta wangale baki tana faɗin, "Yauwa, ko da na ji. Haka kawai yaro ya auro dan datsetsiya, amma na ga an sauya masa. Ita ba za ta fito ba kenan ko sai dai in shiga, to da kyau. Ina shi Sa'id ɗin yake, sannan ke kuma wace ce ke, daga ina kike?" Wajen zama Zulaiha ta bawa Hajiya Mama, sannan ta zauna a ƙasa ta ce, "Ya Sa'id ya ɗan fita, ni ƙanwar ya Mahawish ce." "To, ikon Allah, har an fara zuwa gidan ɗana da asusuba kenan, ko a nan kika kwana ne baiwar Allah?" Kallonta Zulaiha ta yi, ta ga yadda Hajiya Mama ke binta da wani irin kallo, sai ta ji gabanta ya faɗi.
Anya Mahawish za su daidaita da matar nan kuwa? San bata ga alama ba. Ya Mahawish ba ta da lafiya. Shine da safe ya Sa'id ya ce na zo na kula da ita. Zabura Hajiya Mama ta yi kamar bata san me ke faruwa ba, ta ce, "Me ya same ta? Ni ba za a faɗa min ba sai an yo gayya?" Wani iri Zulaiha ta ji, ita ɗin ce gayya? Ta ɗan ji ciwo ne, amma an ɗinke wajen. Ta samu ta yi wanka ta yi sallah, shine ta koma bacci. Ƙanƙance idanu ta yi tana nazarin kalaman Zulaiha. Ke ɗin yaya sunanki? Dan ni na fi sanin yaran Sagiru, tunda shi ne abokin mijina. Yaran Faruku ban san ku ba, gwanda ma Hajiyar taku mun harhaɗu da ita. Cikin zuciyar Zaituna kuwa tunani take, anya tsohuwar nan bata yi aikin jarida ba? A zahiri kuwa cewa ta yi, "Suna na Zulaiha, ƙanwa ce ga yayan Mahawish." To yanzu sallamar Sa'id ce ta katse mata tambayoyin nata, da sauri ta washe baki, har cikin ranta ta yi farin cikin ganinsa. Rabon da su zauna tun kwana 2 kafin biki. Durƙusawa ya yi shi ma cikin ɗokin ganin mahaifiyar tasa ya gaida ta, cike da so da ƙauna tare da kulawa ta amsa. Shikenan kuma Sa'id, daga yin amarya sai aka yaye ni? Ko kai min ita sashe na baka yi mun gaisa ba? Shine na kawo kaina domin na gaishe ku. Cikin tsananin ladabi ya hau bata haƙuri tare da yi mata bayanin Mahawish ɗin ce babu lafiya shi yasa, amma da ta ji sauƙi zai kawo ta ta gaishe ta. Tunda nake ban taɓa ganin magidanci mai kuɗi irin na Sa'id ba yana yi wa mahaifiyarsa biyayya da girmamawa kamar yadda Sa'id ɗin ke yi wa mahaifiyarsa, shi da yayarsa Zaituna. Matasan yanzu da sun kai wani matsayi a samun dukiya, to fa sun daina jin maganar iyayensu, sai dai su iyayen nasu su ji maganarsu. Amma Sa'id saɓanin haka ne, in mahaifiyarsa da yayarsa suka ajiye kara, sai sun ce ya tsallaka zai tsallaka, abin na matuƙar bawa mutane mamaki. Amma a wajen Sa'id ba abin mamaki ba ne, don kuwa tun yana ƙarami ya taso ya ga Hajiya Mama da Anti Zaituna a matsayin uwa da ubansa. Yana ƙarami sosai mahaifinsu ya rasu. Mahaifiyarsa da Anti Zaituna su ne suka tsaya a kansa da ƙanwarsa Ihsan har Allah ya ɗaukaka shi ya samu arziki mai yawa ta hanyar kasuwanci. Don haka tun sannan komai suka umarce shi yayi baya musu musu, ko yana so ko baya so kuwa. Sun yi amfani da tsananin biyayyarsa ne suka aura masa Tasnim, yarinyar da tun tana secondary school take bin maza, babu irin faɗa da nasihar da bai mata ba, amma ta toshe kunnenta. Hajiya Mama ce ke tsaya mata. Idan Sa'id na mata faɗa takan ce masa, yarinyar nan fa ƙanwarka ce kuma marainiya ce, idan baka ji kanta ka tausaya mata ba, wane ne zai ji? Ƙarshe dai tana dab da kammala secondary school, wani malamin su ya yaudare ta yi mata ciki. An sha fama da gwagwarmaya kafin a samu cikin ya zube, domin kuwa Allah ne kaɗai ya nufa da sauran kwanan Tasnim a gaba. Da tuni ta cika, tana samun sauƙi da watanni 5. Anti Zaituna ta ce babu abin da ya fi dacewa banda Sa'id ya auri Tasnim. Nan da nan kuwa Hajiya Mama ta amince. Sa'id ya yi yunƙurin nusar da su baya son ta, kuma baya so ya auri yarinyar da ta gama yawo a titi. Amma sai suka nuna masa ai ƙanwarsa ce, shi mai rufa mata asiri ne. In kowa ya ƙi ta, ai shi bai kamata ya ƙi ta ba. Haka dai aka lallaɓa aka aura masa ragowar titi. Hajiya Mama bata bar ɓangaren Mahawish ba sai da ta ci abinci ta gyatse, kamar bata baro ana girka mata mai da lafiya ba a ɓangarenta. Duk da cewar Sa'id bai san komai da ya faru tsakanin Zulaiha da Hajiya Mama ba, sai ya tsinci kansa da bata haƙuri, don ya san tabbas ta yi mata wani abu tun da halinta ne. Kwanan Zulaiha 3 ta koma gida, amma Mahawish ta so ta zauna da ita har sai ta warke tas. Hajiyarsu ce ta ce samsam ba a haka, banda tsautsayi ma da ya girma, mai zai kai Zulaiha gidan daga yin aure? Sa'id da kansa ya maida Zulaiha yana ta yi mata godiya, ba tare ta san sanda ya yi siyayyar ba. Da za ta shiga gida ya miƙa mata ledoji. Sai a sannan ne ta kula da tambarin supermarket ɗinsa ne a jikin ledar. Godiya ta yi masa sosai, sannan ta shiga gida shi kuma ya juya. A hanya yake tunanin sauran kwana ɗaya girkin Mahawish ya ƙare, gashi yana tsananin buƙatar sake kasancewa da ita, to yaya zai yi? Shawarwari ya fara yi da zuciyarsa, ciki kuwa har da tunanin ko zai sanya mata maganin bacci ne, ko kuma ya ɗaure ta a jikin gado don ya samu nutsuwarsa. Ina samsam ba zan yi wa matata haka ba, ba zan yi wa matar da nake tsananin so da ƙauna irin wannan tozarcin ba, kamar ba matar aure ba. Allah ka kawo min mafita, yarinyar nan za ta gigita tunani na fa. Sai surutai yake yi shi kaɗai har ya isa gida. Ba tare ta ji shigarsa ba, tana tsaye tana ƙoƙarin ɗaure gashin kanta, ya sanya hannu yana ƙarasa mata.
Cikin ɗingisa ƙafa ta matsa daga wajen tana surutan ita bata nemi taimakonsa ba. Ba tare da ya ce komai ba, ya tsaya a bayanta ya rungume ta, sannan ya kai bakinsa saitin kunnenta ya ce, "Mahawish, kina ƙirga kwanakin da ya rage na bar ɗakin ki kuwa?" Tsigar jikinta ne ya tashi, bata shirya karɓar irin wannan saƙon daga wajen maƙiyinta ba. Da sauri ta juya ta janye jikinta a nasa, ya matse ta a hakan yana kallon kyakkyawar fuskarta, muryarta na rawa ta ce, "Ni kuwa nake lissafi, na matsu na daina ganin wannan mummunar fuskar taka." Dariya sosai ta baiwa Sa'id. Wai yau shi mace take kira da mummuna, maza ma na yaba kyawunsa ballantana mata. Tabbas in ina kusa da ke ina komawa wani mummunar halitta ne, domin duk wanda ya tsaya kusa da sarauniyar kyawawa, ai ya san kyawunsa disashewa zai yi. Mahawish, ni kuma a duniya kina ɗaya daga cikin mutanen da nake so na dawwama ina kallo kuma ina sauraro, kuma ina jingine da su. Mahawish, wallahi ina son ki. Gaba ɗaya ya gama kashe mata dukkan wata gaba ta jikinta da kalmarsa ta ƙarshe. Don kuwa ita ce tafi dukan zuciyarta, ba don ta amince da soyayyarsa ba, a'a, yanayin yadda ya faɗa ne ya daki zuciyar tata. Cikin ƙanƙanin lokaci ta dawo hayyacinta. Tunaninta ya dawo mata cewa a jikin babban maƙiyinta take kwance fa, kuma yana furta mata kalma mai tsada. Kallonsa ta yi, ta ga yanda ya ji daɗin tsayuwarsu. Tana buɗe baki kuwa ta ɓata dukkan wani farin cikin da Sa'id ya fara samu a wannan lokacin. Ta ce, "Sa'id, ka sani ni Mahawish, a duniya kuma ba ni da wanda na tsana, nake kyamatar kasancewa da shi, na ƙi jinin na buɗe idanu na gan shi sama da kai. Da ina da dama, da ko a maƙwabtan ƙasar da kake zama ba zan zauna ba. Ballantana har in aure ka, in ana zancen maza aka kira Yasal." Hannunsa ya sa ya rufe mata baki ta ƙwace, tana ƙoƙarin sai ta ƙarasa sunan Salim ɗin, da sauri ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Ta dinga yunƙuri da ƙoƙarin sai ta ƙwace, amma bata samu nasara ba. Yau ma Sa'id sai da ya samu nasarar sake angwancewa abinsa, duk wani zagi da rashin mutuncinta ta bayan kunnensa yake shigewa. Yana kwance ita kuma tana jikinsa, tana ƙoƙarin ƙwace kanta, kawai sai ta fashe masa da kuka tana faɗin, "Yanzu abin da ka yi min idan aka yi wa ƙanwarka za ka ji daɗi? Wai kai wani irin mugu ne azzalumi mai keta wa yaran mutane mutuncinsu, sai Allah ya saka min, ba zan taɓa yafe maka ba." Kuka take yi har da majina, shi kuma yana ta aikin sharewa, cikin murya mai sanyi ya ce, "Ki yi haƙuri Mahawish, laifinki ne. Da kin bani haɗin kai da ba mu kai ga wannan matakin ba, kuma idan ƙanwata ba ta jin magana irin ki, na yarda mijinta na aure ya yi mata abin da ya fi wannan ma." Murguɗa baki ta yi, ta miƙe tsaye tana jan rigarta za ta mayar. Ta ce, "Ai ku maza daman in iska ne, halinku ɗaya, shi yasa ba za ka damu ba." Jan ta yi da ƙarfi ta faɗa jikinsa, cikin ɗaure fuska ya ce, "Duk ranar da kika sake kira na ɗan iska sai kin gane kuskuren da kika aikata, ina gargaɗinki, kalmar ɗan iska ko iskanci ta fita a bakinki." Ta ji tsoron kalamansa matuƙa, amma hakan bai sa za ta fasa abin da ta yi niyya ba. Sai ta ji ta sauka daga gadon kuma ta kama bakin ƙofar, ta kalle shi ta murguɗa baki ta ce, "An faɗa ɗan iska ɗaya, ɗan iska biyu, ɗan iska uku." Yunƙurawa yayi da sauri zai kama ta, ta falla da gudun tsiya, ta rufe ɗaki tana haki. Tana ganin ta tsira ta fashe da dariya, shi kuma Sa'id abin sai ya sanya shi nishaɗi. Sai ya ji da masu dawwama suna wasan ‘yar ɓoye-ɓoye. Gwaggo ce ta shiga ɗakin Salim don tashinsa ya yi sallar la'asar. Tunda ya dawo daga makaranta ya ɗau abinci ya ce ya tafi bacci. Ashe ba bacci yake ba, idonsa biyu baƙuwa ya yi. Suna tsaka da soyayyarsu ta faɗa ɗakin. Salati ta buga ta yi baya, tare da rushewa da kuka. Tana nan tsaye budurwar ta bar ɗakin rufe da fuska, shi kuma ya je ya zube a saman gwiwoyinsa yana ba ta haƙuri. Kallonsa ta yi idanu face-face da hawaye ta ce, "Yanzu abin da ka aikata ka kyauta kenan, Salim, baka tsoron Allah, baka jin nauyin mu mu iyayenka, a cikin gidanmu ka kawo 'yar mutane kana lalatawa. Kai, na gode wa Allah da ban bar 'yar gidan Faruku a hannunka ba, tabbas da ta sha wahala. Da soyayyar da take yi maka ba ta yi mata rana ba, irin wannan halin naka na rashin kamun kai ne yasa na ce baka cancanci aurenta ba wallahi. Allah Ubangiji ya shirya ka Salim, ya daidaita halayenka, Allah ya gafarta maka." Wannan addu'ar ta dinga maimaitawa har ta shige cikin gida. Shi kuwa tuno masa da bai samu abin da yake nema a wajen Mahawish ba, ya sanya shi jin wani baƙin ciki. Nan da nan ya faɗa ɗakinsa yana ƙunƙuni. "Kun aurar da gangar jikinta ne kawai, amma ruhinta da zuciyarta yana wajena. A yau idan na so keɓewa da ita sai na yi.
Amma ina jiran lokaci ne na musamman da zan huce haushin riga ni saninta da wancan banzan Sa'id ɗin yayi. Wannan alƙawari na ɗaukar wa kaina, kuma sai na cika na san na haifi cikin uwata. Da kuka ta shiga gidan kamar an yi mata rasuwa, hakan ne ya bawa Mahawish da take shiryawa don zuwa gaida mama damar leƙawa ta windo ta ganta. Ido huɗu suka yi kafin Mahawish ta bar jikin windo ɗin tana ayyana kamannin matar a ranta. Ta kusan sakin labulanta, matar ta zabga mata harara tare da buga wani dogon tsaki ta shige ciki. Kyaɓe baki Mahawish ta yi, ta ci gaba da kafa kyakkyawan ɗaurin ɗankwalin da take yi. Riga da zani ne a jikinta na leshi mai kyau da tsada, ruwan zuma mai haske, ya yi mata kyau ba kaɗan ba. Sai baza ƙamshi take yi mai sanyin daɗi. Sa'id sai farin ciki yake yi, duk da ya san sai da ya roƙa kamar zai kwanta kafin ta amince, amma ya ji daɗi da ta amince za ta je gaishe da mahaifiyarsa. Ƙafarta ta warke tsaf, babu inda ke mata ciwo yanzu, sai zuciyarta kawai. Kalaman da Salim ya yi mata a daren ranar suna matuƙar raunata dukkan gaɓanta. Ta yaya zai ce idan bata ɓalle auren Sa'id ta aure shi ba zai nemi wata? Ashe dama soyayyarta bata yi zurfi a cikin zuciyarsa ba? Yaushe ma ta yi auren da har zai ce zai nemi wata? In a santa ne ai ya sani ba za ta bari a aura mata wani ba sai shi. Ita ta yi iya ƙoƙarin da za ta yi don su kasance tare, shi wanne ƙoƙari ya yi musu? Kin gama mu je? Banza ta yi da shi, ta ɗauki mayafinta ta yi gaba. Hannu ya ɗaga ya duka kaɗan yana murmushi. Sai da ta fita sannan shi ma ya fita ya ja musu ƙofar. Akan gidan Tasnim suka wuce, ita ma tana so ta je wajen Hajiya Mama don ta ga wucewar Ihsan tana kuka. Jerawa suka yi sai wani manne wa Sa'id ɗin take yi don ta ba wa Mahawish haushi, shi kuma yana tabasarwa don ya gane me take yi. Mahawish kuwa dariya ta yi kawai ta kalle ta ta ce, "Wa ma kike da suna, ko ma menene ki sani? Ai hawa za ki yi ya goya ki har can, sai na san mijinki ne, wawiya kawai mara aji." A harzike Tasnim ta zabura za ta yi magana, Sa'id ya dakatar da ita ta hanyar ba ta haƙuri. Shi dai baya fatan abin da zai rusa wannan tafiyar da aka faro cikin mutunci. Don a ganinsa wannan babbar alfarma ce ya samu. Da sallama suka ƙwanƙwasa ƙofar, kalaman Hajiya Mama ne suka daki kunnuwansu. "Bar ɗan butar uba, shege mai zubin birrai. In banda ma Allah ya ci da shi, ai ke ba sa'ar aurensa ba ce, ga kinan yarinya zubin shuwa, to kin dawo gida kenan, don uwarsa ya kuskura ya zo nan gidan ya ga yanda ake rotse. Fitananniyar tsohuwar Legas, zan koma na ci uwarsa wallahi. Ya je ya ci gaba da zama da danginsa su aura masa mata huɗu a rana ɗaya, amma ‘yata ta fi ƙarfin zama da kishiya." Tun kafin su zauna Sa'id ya ɓata fuska ya ce, "Haba Hajiya Mama, ya za ki ce haka, so kike wannan karan ma ta bar gidan miji saboda za a yi mata kishiya, ita kaɗai ce mace. A gaskiya idan aka yi haka ba a kyauta ba, yarinya ƙarama da aure har uku a shekara 5, kishiya a kanta aka fara, waɗannan ba kishiyoyi ba ne, don Allah Hajiya Mamaki. Dakata min, kan raina ya ɓaci, yanzun nan in ci ubanka wallahi in kora fanta in baccin gajiya. Ke, tashi ki juya ya kalle ki da kyau, ke ba kalar kishiya ba ce." Tashi Ihsan ɗin ta yi tana wata karairaya, babu shape babu kyawun arziki sai farar fata. Wannan ta maka kama da wadda za ta yi zama da kishiya ne? Hajiya Mama, ki yi haƙuri, amma a gaskiya ba a kyauta ba in dai aka raba wannan auren ma. Wancan auren fa ki manta har ɗakin mai gadi ta babbakawa wuta ta ƙone da sunan wai mai gadi ya mata munafurci a wajen miji. Ta sanya wa shanu da tumakin mijin wuta a raye, yaran miji na bacci, ta tashi ta ƙone su gaba ɗaya. Bayan kuma ita ce ta tarar da mata a gidanta, amma ta ce ba za ta zauna da kishiya ba, don Allah haka ake yi? Kuma kin san auren cin amana ta yi, amma duk ki ɗaure mata gindi, mijin aminiyarta Saliha baiwar Allah macen kirki da kamala, amma ta ce ba za ta zauna da ita ba, amma da ke Allah na tare da baiwar Allah, dangin miji suka ce ba za ta koma ba, aka sako ta, ta sake yin wani auren. Yanzu ga wannan duk ta kaso ta dawo. Haba Hajiya Mama, duka duka nawa Isa ɗin take, shekara 23 aure uku, haba dan Allah. Wani irin mugun kallo Hajiya Mama ke bin Sa'id ɗin da shi. Sannan ta kalli Mahawish ta ce, "Sannu Sa'id, na gaishe ka da sakin labarai. Ka ga baƙuwa ma da bata san komai ba, yanzu ta san sirrin ƙanwarka. A gaban bare ka gama ciwa ƙanwarka mutunci, to na gode. Ke kuma yau kusan satin ki 2 a gidan nan baki taɓa leƙowa kin zo kin gaishe ni ba, saboda gulma kin ga 'yar masu gida ta dawo tana kuka. Shine kika biyo shi noƙai noƙai ki zo ko? To faɗa min, uban me ya kawo ki yau, sa ido ko me? In ba abin da ya kawo ki kenan ba, to me ya kawo ki?" Baki Mahawish ta buɗe galala tana kallon ikon Allah.
Ita yaushe ma ta san wata Ihsan da matsayinta a gidan, saboda tsabar tsanar da ta yi wa Sa'id ko hirar arziki ba su taɓa yi ba, balle ta san danginsa. Ta dai san wasu abubuwa ƙalilan wanda ba ɓoyayyu ba ne. Wan mahaifinta da iyalansa su ne kawai suka san su Sa'id sosai. Ganin abin da ta yi ne ya sanya Sa'id saurin miƙewa don tarar Mahawish ɗan kar ta karto rashin mutunci. Sai ta bashi mamaki, ta durƙusa ta ce, "Ki yi haƙuri Hajiya Mama, ban zo don gulma ko sa ido kamar yadda kika faɗa ba. Na zo ne kawai don na gaishe ki, kuma abin da ya sa ban zo ba tun fari don ba ni da lafiya ne. Na ji ciwo ne a ƙafa har ɗinki aka yi min, ba zan iya takawa ba, shi yasa. Amma in kina ganin na zo ne don gulma, Allah ya baki haƙuri, sai an ji ku." Miƙewa ta yi ta bar wajen tana jiyo tsakin Ihsan da kalamanta. Munafuka, ga ta nan sumi-sumi kamar mutuniyar kirki, nan kuwa daga gani munafuka ce a kife. La, ai ba sai kin faɗa ba, halin irin kyawawan nan babu wanda bai sani ba. Sun muka samne macijin sari ka noƙe. Sa'id kuwa ya kalli Ihsan ya ce, "Ke baki da kunya ko? Matar tawa kike kira da munafuka? To kar na sake ji. Kai mijin Hajiya, tashi ka bi ta, ba na son tashin hankali. Dan in hankali na ya tashi sai na ɗaga rufin kwanon gidan nan da bala'i da masifa. Rufawa kanka asiri ka bar nan tun kafin na zagi kanwar uwarka da ke ƙasa." Tasnim ce ta turo baki ta ce, "To me uwata ta yi miki kuma Hajiya Mama?" Dariya ta yi ta ce, "Ke rabu da ni da surkulle na, wasa nake yi." Haƙuri Sa'id ya bata, ya ɗan miƙe tsaye ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya Mama, amma don Allah wannan karan kar a kashe wa Ihsan aurenta. Kar ku daɗa kar ku rage, abin da ya ce kenan." Hajiya Mama ta sanya hannu a ka ta rusa kuka ta ce, "O ni Adama, yau ina ganin halayyar ɗan Adam mai manta alheri. Yanzu na gano inda ka dosa Sa'id. Sa'id, ni ce uwarku gaba ɗayanku, ni ce na tsugunna na haife ku. Ba ɗan reno ba ne kai, ba kuma ɗan riƙo ba ne, ni na yo cikinka kuma na haife ka, na rene ka, har kai arzikin da kake son ka nuna ka gaji da hidima da ni. To Sa'id, idan Ihsan bata zame maka dole ba, ai ni na zamar maka dole ko? Na haƙura da abinci da duk wani abu da kake bani ita ta ci. Ina ce dai damuwarka da zaman Ihsan a gidan nan kenan ko?" Salati kawai Sa'id yayi ya zube akan gwiwoyinsa ba tare da ya san sanda yayi hakan ba. Ina zai kai waɗannan manyan maganganu? Da ya sani da ta ce ya tafi ya yi tafiyarsa, gashi nan ya jawo wa kansa koke-koke har da sharɓar majina, ga kuma uban sharrin da ta lafta masa. Ya ce, "Hajiya Mama, na rantse miki da kaga karka ce komai Sa'id, ai halinka ya fito. Wato daga yin sati ɗaya da mace har ta fara nuna maka yadda zaka guji danginka ko? A baya kaf ƴan uwanka wa ka fi so da ta wuce Ihsan ɗin? Lallai aure na sauya mutum ta hanyar da ba a yi zato ba. Ka duba ka ga fa, da kana zaune da matarka ita kaɗai. Wani alherin ma ita ke sawa a yi mana. Amma daga zuwan waccan gwandar har ka sauya da kyau." Tasnim sun koyar da kanta ta yi. Dan lokuta da dama zabga ƙarya take yi idan ya yi abu ta ce ita ce ta sa shi. Shi ko ta kanta ma bai bi ba, fatansa kawai Hajiya Mama ta saurare shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.